Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa tana cika alƙawuran da ta ɗauka wa 'yan Najeriya. Tinubu, wanda ya taya 'yan Najeriya murna cika shekaru 25 a kan mulkin demokuraɗiyya babu katsewa, ya kuma nemi haɗin kan al'umma domin samar da kyakkyawar ƙasa da za ta zama abin alfahari ga 'yan baya. Ya kuma yi gargaɗi a kan jefa demokuraɗiyya a cikin mawuyacin hali, yana mai cewa dole mu ci gaba da haɗa kai wajen gina ƙasarmu da kuma jaddadawa a ko da yaushe cewa ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. A wani jawabi da ya yi wa Majalisar Dokokin Ƙasa, Shugaba Tinubu ya nemi haɗin kan 'yan majalisar da ma sauran 'yan Najeriya wajen ci gaba da aiwatar da manufofin gwamnatinsa da kuma bunƙasa ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya kuma nemi goyon bayan majalisar wajen kammala aiki akan kasafin kuɗi da ya gabatar mata, wanda ya ce zai taimaka wajen aiwatar da tsare-tsaren da gwamnati ke da su masu mahimmanci ga jama'ar Najeriya. Nan kuma Najeriya ta yi Allah wadai da kisan fararen hula a Gaza, ta kuma yi kiran da a gaggauta wanzar da zaman lafiya a yankin. Wata sanarwa da ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya fitar, ta ce gwamnatin Najeriya ta damu matuƙa da halin da fararen hula suka shiga yanzu haka a Gaza saboda yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Harin baya-bayanan da Isra'ila ta kai kudancin Gaza a ranar Lahadi 26 ga watan Mayun da muke ciki ya kashe mutane akalla 45, mafiya yawansu mata da ƙananan yara, lamarin da ya ƙara yawan hare-haren da ake kaiwa kan fararen hula tun bayan barkewar yaƙin. Sanarwar gwamnatin Najeriya ta koka da yadda aka riƙa samun rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da cin zarafin bil'adama da kuma hana shigar da kayan tallafi zuwa Gaza. Najeriya ta buƙaci da a gaggauta komawa tsarin kiyaye 'yancin ɗan adam, musamman ma hana kisan gilla da kuma kare fararen hula da ke Gaza daga dukkanin harin soji. Ta kuma yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da suka hada da Isra'ila da Hamas da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da su ƙara mayar da hankali na kawo ƙarshen rikicin Gaza domin tsagaita wuta da kuma ceto fararen hula a yankin. Tare ma gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye domin ganin ta hana mayar da wasu ɗaliban ƙasar, wato ɗaliban ƙasar nan da ke karatu a jami'ar Teesside da ke Burtaniya gida. Wata tawaga ƙarƙashin jagorancin wakilin ofishin jakadancin Najeriya a Burtaniya, Ambassador Christian Okeke, tare da shugabannin ƙungiyar ɗaliban Najeriya a Burtaniya za su gana domin samun mafita. An ɗauki wannan mataki ne bayan wata ganawa da aka yi ta intanet wacce shugabar hukumar da ke kula da 'yan Najeriya da ke ƙetare, Abike Dabiri Erewa, ta yi da Ambasada Okeke da shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya a Birtaniya, Yomi Soye, da ɗaliban da abin ya shafa da dama. A ranar Lahadin wato a ranar Lahadin da ta gabata ne aka yi wannan taro. A yau Laraba kuma kakakin hukumar ta NIDCOM, Abdulrahman Balogun, ya tabbatar da matakin sasantawar a wata sanarwa da ya fitar. Lamarin da ya ɗauki hankali ne bayan da wasu daga cikin ɗaliban jami'ar suka yi zanga-zanga a ranar 22 ga watan Mayun da muke ciki game da umarnin da jami'ar ta bai wa ɗaliban da su bar Birtaniya saboda rashin biyan kuɗin makaranta. A nan kuma jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke ƙasar gumin ɗan bindigan nan mai suna Baleri, wanda ake nema ruwa a jallo a Najeriya. Dakarun rundunar ta musamman da ake yi wa lakabi da Farautar Bushiya sun kama shi ne a garin Rigar Kowa Gwani da ke yankin Gidan Rumji a jihar Maradi. A sanarwar da hukumomin sojin Nijar suka bayar, sun ce an damƙe Baleri ne da misalin ƙarfe 1 na rana a sa'ilin da yake wata ganawa da yaransa akan yadda za su kai hari Najeriya da Nijar. Rahotanni sun ce Baleri, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Shinkafi ne ta jihar Zamfara, wanda ya tsere daga Najeriya, ya jima yana addabar jama'a a yankunan jihar ta Zamfara da kuma Maradi a Nijar. Kuma makusanci ne da ƙasar gumin ɗan bindigan nan da shi ma ya yi ƙaurin suna a arewacin Najeriya mai suna Bello Turji.
Ɓaleri dai shi ne na 40 a jerin mutanen da hukumomin sojin Najeriya suka fi nema ruwa a jallo, inda aka sanya lada na musamman ga duk wanda ya kama shi ko ya bayar da labarin inda za a same shi. Nan kuma ana fargabar mutane da ba a san adadinsu ba sun halaka bayan da 'yan bindiga suka afkawa kasuwar Maro Junction da ke gundumar Maro ta ƙaramar hukumar Kajurin jihar Kaduna. Kauru na wato Kajuru na daga cikin ƙananan hukumomi da ke yawan fuskantar hare-haren 'yan bindiga a jihar ta Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da kisan, inda ta ce an jikkata mutane biyar, sa'an nan mutum guda ya rasa ransa a harin. Sai dai mazauna yankin sun ce an harbe akalla mutane 12 har lahira a yayin harin. Da yake tabbatarwa da tashar talabijin ta Channels ta afkuwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya bayyana cewar 'yan bindigar sun mamaye kasuwar ta Maro Junction ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin jiya Laraba, tare da buɗe wuta akan mutanen da ke cikin kasuwar, inda suka riƙa harbin kan mai uwa da wabi. Ya kara da cewa mutane biyar sun jikkata a yayin da mutum guda kuma ya rasa ransa a yayin harin, inda ya ce ana ci gaba da bincike domin tantance ainihin adadin mutanen da al'amarin ya ritsa da su. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ci gaba da cewar bayan samun kiran gaggawa ne nan take sauran hukumomin tsaro suka garzaya zuwa gurin, kuma a yanzu haka suna bin sawun 'yan bindigar domin kama su. A cewar wasu mazauna yankin, ana zargin 'yan bindigar sun kaddamar da harin ne daga dajin Kanwa da ke makwabtaka da kasuwar a ƙaramar hukumar ta Kajuru, inda ɗaya daga cikin sansanoninsu yake. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya ce suna fuskantar matsala a yaƙin da suke yi da 'yan bindiga saboda suna samun bayanai fiye da yadda muke samu. Gwamnan ya shaida haka ne a wani taron manema labarai da ya gabatar a Katsina, babban birnin jihar. Katsina na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fuskantar matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma ana ganin cewa matsalar tana ƙara ƙamari sanadiyar mutanen da ke kwarmatawa 'yan bindigar bayanan al'umma. Dikko Raɗa ya ce makahon yaƙi ne ake yi da 'yan bindiga saboda ba ka sanin waye maƙiyinka ko masoyinka, saboda wani lokaci duk da masu ba su bayanai muke, wato duk da masu ba su bayanai muke tare, saboda haka kowa sai ya zama ɗan sanda a kan shi wajen samar da tsaro. Muna tattaunawa akan matsalar tsaro, amma muna gamawa za mu samu dukkanin bayanan da aka tattauna. Gwamna Raɗa ya ce har yanzu yana kan bakansa da cewa kowane ɓangare yana da hannu a cikin rashin tsaro a Najeriya. Mun kama sarakai da jami'an gwamnati da ke da hannu cikin matsalar tsaro a jihar Katsina, mun kuma samu bayanai da dama da ke tabbatar da hakan. A nan kuma ƙungiyar likitocin Najeriya NMA ta umarci likitocin da ke aiki a asibitin yara na Hasiya Bayero da ke Kano da su dakatar da ayyukan da suke yi saboda fargabar fuskantar hare-hare da rashin tsaro. Sakataren ƙungiyar ta NMA reshen jihar Kano, Dr. Abdulrahman Aliyu, ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar, inda ƙungiyar ta yi ƙarin bayani akan wani mummunan lamari da ya faru a ranar 27 ga watan Mayun da muke ciki, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka kai wa wasu likitoci mata guda biyu hari tare da yi musu barazana da bindiga. Sanarwar ta kara da cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun kai wa likitocin da suke gudanar da ayyukansu hari, inda suka kutsa kai cikin ofisoshinsu da ƙarfi tare da cin zarafinsu da yi musu barazana, sannan kuma suka nuna musu bindiga. Aliyu ya kara da cewa an shafe kusan sa'a guda ana rikicin ba tare da samun wani taimako daga jami'an asibiti ko hukumomin waje ba, wato ko hukumomi daga waje ba. Ya kuma yi ƙarin haske akan wani lamari da ya faru a baya a farkon wannan shekara, inda wasu 'yan bindiga suka kai hari kan wani jami'in kiwon lafiya da ke bakin aiki a sashen masu haihuwa na asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kanan. Irin waɗannan al'amura sun yi tasiri matuƙa wajen sanya tsoro da zaman ɗarɗar a tsakanin ma'aikatan kiwon lafiya a jihar, a cewar Aliyu.
Nan kuma gwamnatin jihar Enugu ta gargaɗi 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB a kan yin kafar angulu ga jarabawar kammala babbar sakandare da za a yi ko ake yi a ranar Alhamis ɗin nan. A jiya Laraba ne gwamnatin jihar ta fitar da gargaɗin bayan da haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB ta buƙaci jama'a da kada su fita, su zauna a gida a gobe Alhamis 30 ga watan Mayun shekarar da muke ciki domin tunawa da 'yan Biafra da suka mutu a lokacin yaƙin basasan Najeriya. A yau Alhamis dai aka yi jarabawar lissafi ta kammala babban sakandare ta SSCE. A sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar ta Enugu ya fitar, ya ce umarnin ƙungiyar ya saba da magabatansu suka yi yaƙi a kai, wato ya saba wa abin da magabatansu suka yi yaƙi a kai. Gwamnatin ta buƙaci ɗalibai da duk wanda suke da hannu a jarabawar da sauran masu harkokin kasuwanci da su fito su ci gaba da gudanar da harkokinsu, da cewa ta tanadi matakan tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. To nan ma gwamnatin jihar Rivers ko gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gaji ko kuma ta gaji wasu ayyuka guda 34 da ba a kammala su ba, waɗanda kuɗinsu ya kai sama da naira biliyan 225 da ɗoriya, waɗanda suka bazu a ƙananan hukumomi 13 na jihar. Gwamnan ya kuma bayyana cewa a ƙarƙashin jagorancinsa gwamnatin jihar Rivers ta bayar da wasu sabbin ayyukan titina guda tara waɗanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 534,332. Ya bayyana rikicin siyasar da ya ɓarke tsakaninsa da ministan Abuja Nyesom Wike cikin watanni 3 da hawarsa a kan karagar mulki a ranar 29 ga wata, wato a ranar 29 ga watan Mayun da muke watan Mayun 2023 a matsayin wani mummunan al'amari. Sai dai gwamnan ya tabbatar da cewa yanayi mafi muni ya wuce domin gwamnatinsa ta samu nasarar kare haƙƙinta na gudanar da mulkin jihar tare da tabbatar da ci gabanta cikin 'yanci da walwala ba tare da wata tangarɗa ba. Gwamna Fubara ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wani asusun gudanar da aiki da katin shaida domin bikin cika shekara guda da hawa kan karagar mulki wanda aka gudanar a birnin Fatakwal. Gwamna Fubara ya yi nuni da cewa tun bayan rikicin abubuwa da dama sun canza a fagen siyasa, kuma ya ci gaba da tsayawa tsayin daka akan alƙawuran da ya ɗauka shekara guda da suka wuce na baiwa jihar Rivers fifiko da kare muradunta da tabbatar da cewa al'ummar jihar sun samu roman dimokuraɗiyya da shugabanci na gari. To nan kuma ministar ƙwadago ta Najeriya Nkiruka Onyejeocha ta nemi gamayyar ƙungiyoyin 'yan ƙwadago da na 'yan kasuwa da su nuna kishin ƙasa wajen gabatar da buƙatunsu a tattaunawar da ake ci gaba da yi akan mafi ƙarancin albashi. Onyejeocha ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da daraktan kula da bayanai da hulɗa da jama'a Mr. Olajide Oshundun ya sanya wa hannu. A cewar rahoton na yayin taron da tattaunawa akan mafi ƙarancin albashi da aka yi a ranar Talata, gwamnatin tarayya ta gabatar da tayin naira 60,000 a matsayin sabon albashi mafi karanci ga ma'aikata, a yayin da ƙungiyoyin ƙwadago su ma suka gabatar da naira 494,000 a matsayin nasu sabon mafi ƙarancin albashin na ma'aikata da suka tsayar. Ministar ta ƙara da cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da bin matakai, wato na ci gaba da bin matakai domin tabbatar da samar da albashi mafi dacewa ga ma'aikatan Najeriya. Ta kuma ce gwamnati na ci gaba da jajircewa wajen fifita al'amuran 'yan al'ummar ƙasa, kuma tana buƙatar duk waɗanda abin ya shafa da su yi nuni da fahimtuwa da son ƙasa. A cewar ministan, bayan la'akari da yanayin tattalin arziki da ake ciki a yanzu, mun yanke hukuncin ƙara albashi daga naira 57,000 zuwa naira 60,000. A ƙarshe ta yi nuni da yadda ƙarin albashin ya zama wata alama da ke nuni da niyyar gwamnati wajen sauraron ƙorafe-ƙorafen ƙungiyoyin ƙwadago domin cimma yarjejeniya tsakaninta da su.
Sannan kuma shirin namu zai dakata alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan nan za ku ji cewa gobara ta laƙume dukiya ta miliyoyin nairori a wata kasuwa a jihar Legas. Ku biyo mu domin jin wannan da ma wasu a shafin kasuwanci da tattalin arziki. To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora inda akalla shaguna 300 ne da aka gina da katako suka ƙone a wata gobara da ta tashi a jiya Laraba a kasuwar Tejuosho da ke jihar Legas sakamakon tukunyar gas da ake zargin ta fashe. Gobarar, wacce ta ɓarnata dukiyar da ta kai ta miliyoyin nerori, ta tilasta wa jama'ar da ke zaune a yankin tserewa da ta tashi bayan ƙara mai ƙarfin, wato bayan wata ƙara mai ƙarfin gaske da aka ji. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta ce an yi nasarar shawo kan gobarar kuma an ci gaba da aikin ceto. Sai dai kuma bayanai sun yi nuni da cewar ba a san takamaiman abin da ya haddasa gobarar ba, a yayin da wasu ke cewa tukunyar gas ce ta fashe, wasu kuma na cewa a wajen sayar da gas ne fashewar ta faru. Binciken farko-farko ya nuna babu mutumin da ya rasu sakamakon ko kuma ya ji rauni sakamakon gobarar. To nan kuma Firayim Ministan ƙasar Masar ya sanar da cewa farashin burodi a ƙasar zai ninka sau huɗu daga farkon watan Yuni. Mustapha Madbouly ya ce farashin zai tashi ya ƙaru da kaso 40 cikin 100, daidai da rabin santin kuɗin Amurka. Wannan ne karon farko da aka samu irin wannan tashin farashi a ƙasar cikin gwamman shekaru. Lamarin zai shafi sama Misirawa miliyan 60, wato sama da Misirawa miliyan 60 da ke amfana da tallafin burodi da gwamnatin ƙasar ke bayarwa. To daga fannin labaran ƙetare kuma, an fara bayyana sakamakon farko-farko na zaɓen da ake yi wa kallon mafi zafi a Afirka ta Kudu tun bayan da jam'iyyar ANC ta hau kan karagar mulki shekaru 30 da suka gabata, a yayin da aka kidaya sama da kaso 11 cikin 100 na gundumomin zaɓen. Jam'iyyar ANC ce ke kan gaba da kaso 43 cikin 100, sai kuma jam'iyyar Democratic Alliance da kaso 26 cikin 100. Jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi na Economic Freedom Fighters da jam'iyyar Umkhonto we Sizwe Party (MK Party) ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma kowannensu yana da kusan kaso 8 cikin 100 na sakamakon zaɓen na farko-farko. Ana sa ran kammala sanar da sakamakon zaɓen a ƙarshen mako. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa jam'iyyar ANC na iya rasa rinjayenta a majalisar dokokin ƙasar a karon farko cikin shekaru 30, wanda hakan zai iya tilasta mata shiga ƙawance. Goyon bayan da jam'iyyar ANC ke samu ya ragu saboda rashin gamsuwa da yawan cin hanci da rashawa da laifuffuka da kuma rashin aikin yi. Masu kaɗa ƙuri'a da dama dai a faɗin ƙasar sun fita rumfunan zaɓe har a cikin dare domin kaɗa ƙuri'arsu. Wani jami'in zaɓe a birnin Johannesburg ya shaidawa BBC, kafar yaɗa labarai ta BBC, cewa jerin masu kaɗa ƙuri'ar da suka fita zaɓen sun yi daidai da yawan mutanen da suka fita a zaɓen da aka gudanar a 1994. Bincike da tarihi mai cike da tarihi wanda ya kai ga shugaba Nelson Mandela ɗarewa kan karagar mulkin. Duk da cewa an rufe rumfunan zaɓe a hukumance da ƙarfe 9 na dare, Dubbai da yawa suna jiran kaɗa ƙuri'arsu. A nan kuma rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙwace iko a wuraren da suka fi muhimmanci a kan iyakar Gaza da Masar, waɗanda aka fi sani da mashigar Philadelphia, kuma hakan na nufin ta karɓe iko ga dukkanin iyakar Gaza. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila ya ce sun kuma tarwatsa hanyoyin ƙarƙashin ƙasa aƙalla 20 waɗanda Hamas ke amfani da su wajen shigar da makamai Gaza. Sai dai wata kafar talabijin ɗin Masar ta ruwaito wata majiya da ke musanta wannan ikirari, tana cewa Isra'ila na ƙoƙari ne domin kare kutsen da sojojinta suke yi cikin birnin Rafah na kudancin Gaza. Wannan sanarwa na zuwa ne a sa'ilin da ake ƙara shiga fargaba game da halin da ake ciki a yankin. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce a ranar Laraba dakarunmu sun ƙwace iko da mashigar Philadelphia a kan iyakar Masar da Rafah. Mr. Hagari ya kuma shaida wani taron manema labarai cewa babu tabbacin ko dukkanin hanyoyin ƙarƙashin ƙasar sun ɓulla cikin Masar ne, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. A baya ma Masar ta taɓa sanar da cewa ta rusa wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da suke yankin a wani mataki na daƙile safarar makamai. Daga fagen wasanni kuma, Kamaru ta maye gurbin kociyanta Marc Brys ba tare da ya ja ragamar wasa ko guda ba bayan cacar bakin da ya yi da shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Samuel Eto'o. An sanar da naɗa Martin Ndtoungou a matakin kociyar riƙon ƙwarya na tawagar ta Indomitable Lions a wani taron gaggawa na kwamitin hukumar ta Fecafoot. A wani jawabi da hukumar ta fitar ta ce ta sallami Brys ne saboda kalaman rashin girmamawa da wasu halaye marasa kyau daga kocin da mataimakansa. A cikin watan Afrilun da ya gabata ma'aikatar wasanni ta Kamaru ta naɗa Brys sabon kocin Indomitable Lions, amma kuma hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta nuna ɓacin ranta akan matakin. Eto'o, wanda tsohon ɗan wasan Barcelona da Inter Milan da kuma Chelsea, ya tanadi sunayen fitattun kociyan da ya kamata a tuntuɓa, amma tun kan ya gabatar da su domin yin zawarcin aikin sai ya ji an ɗauki Brys mai shekaru 62. Eto'o da Brys sun haɗu a hukumar ƙwallon ƙafar Kamaru a Yaounde a ranar Talata, sai dai wani faifan bidiyo a kafar sada zumunta ya nuna lokacin da suke cacar baki a tsakaninsu, daga baya kociyan ya yi tafiyarsa. To nan kuma Bayern Munich ta kammala ɗaukar Vincent Kompany a matakin sabon kociyanta akan kwantiragin kaka uku. Ɗan asalin Belgium mai shekaru 38 ya maye gurbin Thomas Tuchel bayan da ya bar Burnley zuwa Bundesliga, inda ƙungiyoyi suka kai ga cimma matsaya. Kompany ya lashe gasar Champions League da Burnley a shekarar 2022 zuwa ta 2023, amma ƙungiyar ta faɗo daga Premier League a bana bayan da ta ƙare a mataki na 19 a kan wato a ƙasan teburi. Kompany, wanda ya ritaya daga taka leda a shekarar 2020, ya karɓi aikin horar da Burnley daga Anderlecht a shekarar 2022, wanda ya tsawaita yarjejeniyarsa a bara zuwa kaka biyar. Ana kammala kakar Premier League a ranar 19 ga watan Mayu a wasa da Nottingham Forest. Kociyan bai fayyace makomarsa ba a ƙungiyar. Tun da fari Burnley ta sanar da cewa za ta ci gaba da aiki da Kompany a Turf Moor, amma yanzu ya haƙura da kociyan ya koma Bayern Munich. Da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.